Amma ka kwaso rana fa.
A shi ne ka gani.
Yunwa kake ji ne haka?
A shi ka gani.
A biredin za a ƙaro ma ne?
A shi ka gani.
Baka bani kuɗin ba fa.
A shi ne ka gani.
Eh? Kai, kuɗi na fa.
A shi ne ka gani.
Kai, sai magana nake kana wani ashe na gane, me na gane? Ka bani kuɗi na ce.
A shi ne ka gani.
Kai, ko dai garma garma ne kai.
A shi ne ka gani.
A da alama wannan sai a hankali. Na yi sadaka da ban yi niyya ba. Yanzu shikenan ka zo ka taƙaice ni kenan. Ba yadda na iya na yi sadaka kenan. Amma ka taƙaice ni wallahi, wallahi ka taƙaice ni. Ba yadda na iya, ni ma haka Allah ya bani, na yi sadaka ya na iya.
Kai Iliya. A'a. Lawa kamar. Ai na cire cire cire.
Ya ka gani? Na yi duka ko?
Ai dama ji ne an ce ka yi ciniki. A'a. Laligar ka a hannunka.
To kai kuwa.
Lawa kamar.
Ai kawai cewa ne ni ma bara in shiga cikin safin manyan yaran nan in je kawai a buga harka. Da cewa aka yi in jajari da wani ɗan kuɗi. Ni kuma naga kawai ya kamata in shiga mai sama kawai.
Ai da girma ya faɗi. Ai gara jari ya kare.
Kai. Shi yasa nake son ka.
Iliya, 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 Iliya. Wato wannan wai ai ba da hannu ba. A ba da hannu ba. Bara dan fara ɗani.
Ya zaka ce kuma zaka yi ₦100 ne a ciki, bai kamata ka cinye ba kuma.
Wata budurwa ta ce.
Budurwarka?
Ta bani lambar ta da dadewa.
Kira ta.
Ban samu wadda zan kira ta ba.
A kira ta.
A'a, ai ba sai na sa wannan ba. Ani ba yanzu ba.
To.
Yauwa, ni zan yi aro. A ni zan yi ɗani. Allahu akbar. Yawwa. Hai. Yawwa. Ta shiga.
Ina jin ka.
Barka da lokaci. Ni ne mai sai da soɓo da cincin a nan bayan.
Ai na gane ka, ba na kusa da ake ba?
Yawa.
Eh.
To dama zuwa ne akan maganar shago, ina so na ji nawa ake ba da hayar shaguna.
Shago annan shaguna?
Eh, tabbas su fa.
Eh, wani ya baka sako ne?
Ba sallahu aka bani ba. Ni ne kawai nake so na karɓi hayar shago saboda ka san rayuwa yadda ta zama, idan kana dan samun ci gaba to kai ƙoƙari ka hau step ɗin da yake ya wuce wanda kake kai. Shi yasa na ga ya kamata a ce na nemi hayar shago domin na zuba kayana a ciki, sannan kuma in an ƙara samun ci gaba na ƙara samun wasu abubuwan na ƙara shiga da su cikin shagon na ringa siyarwa a ciki.
A gaskiya ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ai haka ake so. Lallai mutum in ya jajirce ba abin da ba zai zama ba. A'a, ka ce shagon kake so. To shaguna dai abin da ake badawa ₦30,000 ne. Eh, sai kuma namu mu dillalai ana ba mu 5,000. Eh, a ka amma na ji daɗi wallahi. Eh, Allah ya taimako, Allah ya taimako, Allah sake dafawa. Ai abin da za a yi shine namu na dillalan ma ka bashi.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Na gode, Allah saka.
Gaskiya ka yi ƙoƙari. Eh, aka bashi.
Ba matsala.
Eh, kuma shi kansa shagon abin da za a yi, zan samu a kasan shagunan na Alhaji ne.
Wai kana nufin Alhaji namu?
Ai nasa ne, ni wakilci kawai nake yi.
Gaskiya ne.
Eh.
Yawwa, kana ji na? Ai mai kayan nan ne muka yi waya. Na baka labari, wannan mai kayan ne ya ce in fito masa da su. Yanzu zai zo ya karɓa, shi ne nace bari in fito da su. Kana ji? Wata kan lamarin nan fa an kashe maciji ne ba a sare kansa ba.
To.
Saboda kullum al'amarin nan sabo yake dawowa. Ana zaton an rabu da wannan fitinar sai wannan ta sake kunnowa. Yanzu kuma matan nan ta inda ta bullo min yawo take guri-guri tana bata min suna.
Uzu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita Talatin?
Bare ma kuwa.
Ai ba ta da kirki. San ba ta da kirki Talatu, ba ta da hali mai kyau. To bari ka ji, idan baka tashi tsaye ba kai mata kaca kaca, matan nan za ta zama ita kaɗai ce matsalarka a rayuwa.
To kai uwa ce fa a waje ko ba komai ita nake aure, don haka wanda tashi tsaye zan akanta.
To surukarka idan ka ɗauki ta sarka ta ɗauki ka ɗaki na yi. Tunda ai auren ƴarta kake yi.
To yanzu fa in taƙaice maka, saboda ta zo ta tambayi yar kuɗi babu. To ashe kuɗin da ita bani su ne kuɗin sadaki, ni ban sani ba. Shikenan ta samu dama duk inda ta zauna take cewa ai na ci kuɗin aure na, shikenan ita na cinye auren ma. Wai aure ya mutu tunda na ci kuɗin sadaki. Kai ka ji wani hauka.
To abokina, shin ita matar taka tana magana kuɗin ne?
Katarin da aka yi da uwar ta tambayi wannan kuɗin shine liƙin ya tashi, amma in ta yan ne ita na ruwanta.
To magana ta gaskiya Malam Masa'udu, kamar yadda na gaya ma, ta bayan gida zaka bullo wannan matar. Karkari ba ta ce ta daina zuwa gidanka, kuma kai aka fi so.
A ƙwarai kuwa, ni inda za ta daina zuwa ai huta roro.
To ka gani? To saboda haka dole fa sai mun nemo mafita.
To.
Don haka bara ka ji yadda ya kamata a yi mata.
Akwai shawara
Eh, akwai bankun nan ka.
Allah.
Allah wallahi.
Kai.
To mu a ga mana A ga mana duniya.
Ba ka da dama. Eh, wata kan in ta iya ruwa ba ta iya laka ba.
Mu fa yan bana bakwai ne.
Gaskiya ne.
Haba. Mamala, to haka za a yi.
Ai an gama.
Wallahi sai kaga tana gumi ta kada ta sama.
Ai in ba ta kan muka biyo mata ba. Ba za mu daina.
Wallahi.
Ina zuwa hajiya. Ina zuwa.
Ai lissafi ba komai.
Sannan zuwa.
Yawwa, sannu.
Bismillah, bismillah. Ya gida?
Lafiya kalau, ya kasuwa?
Madalla. A yauwa, na ce na samu labari ai an kammala komai ko? Yanzu sai batun idda.
Ai ba wannan magana ce ta kawo ni ba ma. Wallahi zuwa ne abin alkhairi da aka saba yi na lada ga al'umma shine na zo a yi mun. Kasan an saba yi, wallahi kayan abincin mu ne suka kare, babu shinkafa, babu taliya, babu komai.
To.
Kuma gashi babu ko sisi a hannuna, bari in je in saya. Shi yanzu a taimaka min wallahi.
To amma waccan maganar ta ita yarinyar bai ba da takardar ba kenan.
To ai saki a sake take, daman takarda a bayan ne zama shaida a tabbatar an sake ta. Ai yarinya sake take, ai tuntuna sake take.
To gaskiya akwai matsala. Saboda nan kantin da kika gani ina lissafi ne yanzu haka ma. Eh, shi yaron na ɗan tura shi aike, na zauna nake ɗan lissafa kayan, kin san barin yara ba lissafi akwai matsala.
Gaskiya ne.
Yau to shine dalilin da yasa kika ga na abin nan dan sai dai ki je ko na turo in Allah ya.
To ai daman ba wai a kayan shago ka saba bani ba, aljihun ka saba ɗauka ka bani. Kuma na aika yaro ma tun shagon tsohon shagon ka, na aika yaro je ya karɓo ma abu, sai ka ce masa ya tafi. To a tunanina ko yaron bai je ba ne. Ya yi ƙiuya shi.
Zuwa ya je.
Ke ma ɗin kanki ban san kin san nan ba ai.
Na sani.
To kuma nan kantin gaskiya ba a taɓa komai, saboda nan ba a hannuna yake ba, a hannun yara yake. Ya kasi na zo mu yi lissafi da su, amma kwandala ɗaya ba zan iya taɓawa a nan ba, saboda yanzu har can kantin ma ina yin lissafi ne saboda zakka, ko ba haka ba?
To ai ba abin da ya shafi kyautar da za ka yi min da zakar da za ka yi. Hurumin zakka daban, kyautar da ka saba ɗauka aljihunka ka bani daban. Wannan fa aljihunka za ka bani, ka saba bani, kuma bani da shi, kuma ka saba bani, in baka bani ba ya zan yi?
To shine maganar da nake miki. Idan aka tashi dai za a abin nan, saboda yanzu kwandala ɗaya ni ba zan iya cirewa a jikin kantin nan ba. Yawwa. In na samu lokaci zan aiki. In kin same ni kin ga na fidda kuɗi, wannan kuɗi na ne na jikina, amma wannan na juyawa ne. Yawwa, mutane su riƙa sanin lokacin fidda kuɗi da lokacin ba fidda kuɗi ba. Kuma yanzu har yanzu yarinya ba magana ba labari, kuma sai kenan sai a ta abin nan kawai dai ki je zan zo.
Kuma hakan zaman zan ɗauka zuwa in baka ya, kai zan baka ya. Eh, ko ɗan katan ɗin lemu ai sai ka bani, ko katan ɗin indomi ai sai ka bani.
Nan ba ta da kai. Kenan kawai ni kuma na zama ijarar asara. Kullum sai ki zo ki baƙe min alaza yar madara, ai mana madara. Yar yana hankali. Ai za ki ga tsiya, alƙur'an za ki ga tsiya. Ganin idan ki. Iye? Kawai ni ga ni ta mai da ni wannan.
Kana ina? Ina kake? Kana ina? Yawwa, sannu.
Sannu da zuwa.
Zuwa ne na ta saki a gaba mu tafi, don ba zan yi da ku ci gaba da zaman wannan rashin ka'idar ba. Zama na keta haddi.
Kuma dan Allah zo mu je ciki ki. Dan Allah ki zo mu je.
To mu je, mu je, su mu je. Ana riƙa da ni, to ƙyalin da Allah sake ni. Kina ina? Ni na ɗauka za ki ce min ya biya ki kuɗin ne, amma ashe za mu sa ni a ciki za ki bani haƙuri, ki ce na haƙura?
Kin ga Umma, ni fa tura ta kai bango. An zo inda ba zan iya jurewa ba. Ya kike nema ki kashe min aure? Tun da aka yi auren nan kin kasa barin mu mu zauna lafiya? Ni gaskiya na gaji. Ai ba ke nake aure ba.
Amma ya ta kake aure, idan ka isa dan halaka sakan min ya zan kuma dawowa gidanka? Kaga zan sake dawowa gidan da kake?
Ai kwa da ita ce ta farta in sake ta, da yanzu na sallame ta. Amma ke ina ruwana da ke?
Dan Allah Masa'udu ka haƙuri, ka daina biya ta.
Au da shi ta sakarya ce toroso, kina tsaye kina kallo yana ci min mutunci, yana ci min mutunci kina kallon sa. Ban jakata, ban jakata.
Alhamdulillah an zo wajen. Ni na san banza ba ta kai zomo kasuwa. Ashe abin da yake kawo ki gidan ke. Ba agogo na ba ne wannan? Da wayata? Da walakin gora ne. Ni na sani.
Kai ka san na fi ƙarfin ne maka shakata.
Daga baya kenan. Allah raka taki gona. Ki bai haƙuri. Wannan kawai shine maganin al'amari. Sai mu samu maslaha mu zauna lafiya.
Yawwa Musa, abinda ya kawo ni shine duba ga irin yanda ka zo ka nemi alfarma in baka ɗan guri ka zauna domin ka dinga sai da wannan soɓo da ɗan cincin. To shine nake ganin kamata ya yi nan gurin, tunda Amiru ne yake zaune a gurin, kuma ina so in buɗe masa wani kantin a sabon gini na da na yi. To shi sa nake ganin me zai hana kai ka ci gaba da zama a nan.
To amma Alhaji, ban tare numfashinka ba.
Ina ganin idan aka ce na zauna a kantin nan, kamar ina zaune ne a ƙarƙashin ka, kuma ina ganin kamar babu ci gaba. Ni kuma da yake so nake na samu ci gaba, shi yasa nake so a bani wanda zan samu na haya, wanda zan dinga ƙoƙari ina saka nawa domin mu samu ci gaban a gaba.
Abin da nake nufi da kai, ba wai ina nufin ka zauna a ƙarƙashina ba ne. In na buɗe maka abin yadda za ka fahimta, ni zan sai maka firij kyauta saboda Allah, saboda yabawa da tunaninka da hankalinka da yadda kake gudanar da al'amuran sana'arka bisa tsari da dogaro ga kai, wanda ya kamata mu masu kuɗi mu dinga duba irin wayannan abubuwan, muna tallafa wa ire-iren ku domin ƙara muku ƙarfin gwiwa akan harkokinku. Wannan abu na ban maka kyauta, ka zauna. Insha Allahu wajen gobe za a fara abin nan din, zai zo duk zan sa ya killace kayan gefe guda, a zo sai a killace ɓangaren da kai zaka dinga ci gaba da al'amuran naka.
Na gode, Alhaji, Allah saka da Na gode.
Babu komai, babu komai. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Ni zan tafi.
To, a sauka lafiya.
Yawwa, Allah ya sa.
Sauka lafiya.
Kai. Wato Hajiya Sa'adatu, ina godiya da irin kulawar da kike bani. Hakika ina samun kwanciyar hankali haɗuwata da ke. Ƙwarai kuwa. Hajiya Sa'adatu kenan. Wato ina jin daɗi yadda kike kwantar min da hankali da wannan zaƙaƙan kalaman naki. Wato Hajiya Sa'adatu, idan ina jin wannan zaƙaƙan muryar taki, nutsuwa ce take shiga jikina, nake jin daɗi. Ƙwarai kuwa, ai ba zan iya rabuwa da ke ba, domin ina ƙaunar ki kuma ina fatan ina burin ni ma in samu dama don in baki kulawa a rayuwa. Ƙwarai kuwa, a to babu matsala. Insha Allah a nan da minti 15 ma ni zan iya kiran ki. Ai ba na son in kasance ba tare da ke ba a koda yaushe. Yanzu ma kawai don kin nemi uzurin ne, ba kuma zan kira ki insha Allah an jima. Yawwa, na gode. Kai.
Abokina.
Ya aka yi?
Wai ni duk wayannan da kake baka taɓa bani ita mun gaisawa, kuma baka ce min mu je na ganta ba.
Ta ida. Lalle sabon shiga kenan. Ai lamba na hada. Ina hada lamba na harba. Sai tarab sai na ji mace ta daga. Muryar ta zaka mana.
Haba kai.
Kawai sai na ɗare.
Wai dama haka ake yi?
Ta. Lallai. Sabon shiga ne kai. Wato ai kar ka tsaya kana walla kanka. Wai sai ka ga mace ka bi ta a hanya, a'a, kawai ka haɗa lamba. Kana jin ƙato ya ɗaga sai ka katse, ko ka ce wrong number. Kana jin mace sai ka ɗora inda ka tsaya.
Ai ni ran nan naga wata wai na bita, ina nuna mata alamun ma nayi waya, ta kalle ni ta ma saurare ni, wai naga take saurara ta, ashe ma kawai ni na dama na ƙyale ta.
A bawo ne kai. Ai tunda ka shigo layin mu za mu ɗora ka a turba, koya ma yadda ake salo na siyan zuciyar mace.
Amma kai ƙarshe ne mutumina.
Amma kaka damu, ai da ka bi ta ka wahala kanka. Ai daga nan network zai dinga yi ma aiki.
Allah.
Da ka harba shi ba sai ka taka kafa ka je ba.
Yayi.
Ni yanzu ba gashi ba hakuka take a kaina.
Kai.
Allah wallahi.
Kai ƙarshe ne wallahi.
Iliya Iliya, kamar ai inda muna tare zan dora ka akan turba.
Ba matsala.
Zaka hau turba ran dan dan ka tafi.
Ai Shi yasa kana cewa in baka aron waya, naga ai kai na tafiya ne kawai, sai ne ma na.
Ai haɗuwa da ni da kai alheri ne. Ai abotan ba ta banza ba ce. Iliya Iliya, ai kai mai wuyar da ka samu ka sai wannan waya.
Umma, ina yi?
Lafiya lau. Na gajiya.
Sannu dai.
Yawwa, sannu. Abin da ya sa ni kira ka. Na ji na yi kuma ka san mace a kotu.
Sammaci?
Tun da ka nace ka liƙe ko ka zama ɗan ana ce ba za ka saki Khadija ba. To idan muka je kotu dole ne ka ba takarda, kana so da baka so.
Me ya kawo magana sammaci kuma ce?
In ban da kaddara ma, me Khadija za ta yi da kai? Me Khadija za ta yi da kai? Ga mazaje nan masu kuɗi, ga gidaje na alfarma, ka je ka nace ka auri yarinya.
Umma, ni ina ganin yanzu abin da ya kamace yake a cikin lamarin nan namu addu'a da fatan alkhairi.
Wace addu'a zan maka? Kere kere da wuya ka zo ka nace ka auri yarinya.
Ai wallahi ni kawunta ne ya cuce ni, babu wanda ya cuce ni illa kawunta. Ga masu kuɗi na wanda zan ci in ta da kai. Eh, hani'an masu kuɗi na gani a faɗa wanda zan samu fadare bugun Abuja, amma ka zo ka shiga baka da komai sai kuɗaɗɗen kaya.
An zo gurin.
Da aka yi me?
Kai, matan nan fa sarkakka ce kake wani raga mata. Ka ajiye surkuntaka a gefe mu haɗu mu more matan nan. Kin ga, na rantse da Allah yanzu nan zan ajiye surkuntakar da take tsakaninku a gefe na tattaka ki a gurin nan. Dan me za ki zo ki dinga matsa?
Kai da aka da. Har kai ka isa kai min wani abu?
Kai ba za ka iya da ita ba, ni sai yanzu nan zan fara ɗauka action.
Idan ka fasa ya ɗauki matakin.
Eh, me?
Ai wallahi ya ɗauka. Kyale shi, kanka riƙe shi, ƙyale shi ya ɗauka.
Ni ke Allah, matan nan kai kake raga mata. Ya za a yi ma mata saboda ta kana mata wani biyayya za ta ringa zuwa da rainin wayo?
Ka san ni sarakutan nake duba. Amma ita ba ta gani.
Ka ajiye sarakutan nan a gefe ka fara wanka mata mari, da kanta za ta hakura, ba za ta ƙara zuwa gidanka ba. Eh mana.
Yanda dai kai mata shine daidai.
Allah ya ƙara haɗa mu da matan nan, za ta ga yadda za mu haɗu za mu yi da ita. Da Allah rabu da ita. Kar Allah ya sa ba ma za mu bi nan ɗin ba, mu koma.
Yawwa.
Na aika a kira ni Alhaji Gani?
Eh, na tura a kira ki ne saboda kina da lissafin abin da kika karɓa a guna tun daga farkon alƙalin nan zuwa yau.
To me ya kawo wannan magana kuma Alhaji?
Eh, yana da kyau ki riƙe lissafi saboda in an je gaban alƙali ki iya yin jawabi cikin sauƙi.
To me ya kawo magana alƙali? To Alhaji, ai alkhairi ne ka riga ka yi shi. Kuma me ya kawo kuɗin maganar lissafi? Ai ba wani batun ai lissafi a wani harkar a kuɗi ko?
Kin ga maganar yarinya ce ko?
Eh.
To ba na so daga yau.
Ba ka son yarinya?
Ba na so.
To ai shi kenan, sai tafi kenan.
Ban gane ki tafiya ki ba. Kuɗi da aka karɓa a gona daga 1,000 zuwa 10,000 a yi lissafi a biya ni kuɗina a tanaje su. Saboda za ni gaban hukuma nemi hakkina.
Alhaji kenan. To ai maganar da kake ni za ka yi ni ƙara kotu, je gaban alƙalin da ya bayani.
Kwarai.
Idan muka je na warware magana, idan na faɗi gashi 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 abin da aka yi, to da ni da kai zan ga wa za kama, ba mamaki ma kai za a ɗaure. Ko ka manta me ka sa ni ne maka ne?
Iye.
Aure fa ka sa ni je na kaso maka ka aura. Eh? Kai a matsayinka namiji mai hankali ba kai tunani akan abin da ka sa ni je ne maka ba, sai ni mace. Kuɗi ne ka bani kuma na ci na cinye.
To, amma da za a tuhuman a ɗaure ni, magana kuɗi tsakanin ni da ke daban, waccan magana daban. Wannan kuɗi ne zunzurutu kuma kin tabbatar kin karɓa.
Na karɓa, amma ai ba tirsasa ka ne ba, aiki ka sa ni ne maka na kaso maka aure ka auri yarinya. Ko ba aiki ka sa ni ba ne? Aiki fa ka sa ni.
To kin kaso?
A to da ban kaso ba, na yi iya bakin ƙoƙari na, abu ne bai yi ba.
Wallahi ba a isa ci kuɗi na ba. Nan da kike gani na ban da kyau. Ban da kyau. Ki nemi kuɗi na ki tanada tun muna da juna Talatu.
To wallahi kuɗin nan na ci na ci na ci hani'an ya yana ciki na, wallahi kwanda na ba zan baka ba, kuma ni na fi so kai ƙara kotu, idan ka kai gaban alƙalin ni da kai za a gani kaza garin tono tono za ta tono ƙaryen ka kanta.
Talatu baki da mutunci.
Nawa ake sayowa a kasuwa?
Alƙur'an Talatu baki da mutunci.
Nawa ake sayar da mutuncin a kasuwa?
Iye, ni kike gaya wannan maganar. Ki kiyaye ni ban da kyau.
Na kiyaye ka, ka kiyaye ni dai, wallahi ni na fi so kai kara. Ina jiran sammaci sai ka aiko.
Talatu ba ni da kyau. Alƙur'an ba ni da kyau.
Ta ai shi kenan, ni ina jiran sammaci. Ni mu je, wallahi ni kuma ba zan rufe asiri ba. Idan dai ka kai ni kara to sai ni kuma sai na fito da magana. Ɗaya bayan ɗaya muka yi da kai.
Iye.
Yau kaga tafiya ta ne. Ni yanzu da za ka kara kuɗi amma karɓa zan yi.
Na haɗu da marasa mutunci. Na haɗu da marasa mutunci. To, wannan fa magana ta gaskiya ce. Alƙur'an ni za ta baro a can. Ana zuwa wa alƙali da wannan magana aka ce a ai duk kuɗin da ta ci na ta kashin aure ne, alƙur'an ni za ta baro a can. To yanzu kuɗi na sai dan Allah ya sa? Kai.
Kai, ina jin yunwa.
Ni ma yanzu zuwa zan je ya me za a yi ne.
Allah ina jin yunwa.
Ka san gaba ɗaya aljihun ba komai.
Haba da Allah.
To dama ba haka muke ba, sai dai kawai ga sutura ga waya, amma aljihu sai yanda ta yi.
Gaskiya ina jin yunwa.
Lafiya?
Ina zo, ina zo. Hello, Halilu ne?
Ko To ko ni ake ne?
Kaga ta katse.
Ni nake amfani da wayar kasu nake kira.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Alaikum salam.
A da Allah, waye mai wayar da aka kira yanzu?
Ni ne. Wannan kuma abokina ne Haidar.
A'a, ai mai waya ake nema, ba Haidar ba, ni me nawa.
Ke dama kai ne Haidar?
Eh, ni ne Haidar.
To alhamdulillah. A taƙaice abin da ke tafa da mu, jami'ai ne mu daga hukumar Hizba. Ainihin ita wannan namba da muka kira yanzu ana amfani da ita wajen kiran wata matar aure, wanda mijin wannan mata ya kai kokensa ga hukumar Hizba, wanda muka sa ta a gaba muka ci gaba da bibiya, kuma Allah cikin hikimarsa gashi har mun riski ainihin inda matsalar ta kunno kai.
Yalla bai.
Ni shi ga mai wayan nan.
To ai kai kake kiran da waya, ni ban taɓa kira da ita ba ma, yalla bai.
Ok, kai ne Haidar ko?
Ai Aliyu Haidar ɗin.
Shi kuma shine mai waya.
Eh, na a yalla bai, baka fahimci al'amarin bane.
To ai ta faɗa gidan To alhamdulillah, mafi maslaha ne za mu je da ku gaba ɗaya.
Ni ne Haidar. Me za a'a, ni na ban masa waya.
Ai a can.
A'a, na ban masa.
Da ne mai wayar waya ya me ya wai?
Yalla bai.
Wai wai.